Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci, karatu na 181. A karatu na baya mun tsaya inda Ayak da shi da rundunar da Abdin ya haɗa su da ita suke fuskantar tarnaƙi a daular Ura. Dukkanin yadda suka yi ƙoƙari su janyo hankalin mutanen wannan daula, abin fa ya ci tura. Daɗin daɗawa umarnin da Abdin ya ba su shi ne ba fa ya so ya zamanto cewa garin ya ƙara girma, ya kashe miliyoyin mutanen da suke rayuwa a wannan daula waɗanda babu ruwansu. Amma kuma dai a ƙarshe idan mutanen suka dage ba za su bar garuruwansu ba, yaya za su yi kenan? Wannan ita ce tambayar da Ayak ya yi wa Abdin. Bayan dogon lokaci Ayak ya ja numfashi, ya nuna gaba ya kuma wuce ya saki linzamin dokinsa. Wajen dai akwai mutane a wajen, to amma ko a jikinsa. Ganin cewa ya yo kansa gadan-gadan tare da sauran rundunar da take bayansa, sai mutanen wajen suka dare, kowa ya fita da gudu. Dama dai tun farko dalilin da ya sa suka taru suke ta musu ihu, suna ganin kamar babu wani abu da Ayak ɗin da shi da mutanensa za su iya yi, tun da yake dai dukkanin kwanakin nan da suka zo suna ta bin mutane ne cikin lumana. Suna so su gaya wa mutane cewa idan fa ba su tashi ba za su rasa komai. A halin yanzu suna da damar da za su ɗebi kayansu su kuma koma garin da ya fi wannan kyau. Abin da kawai suke buƙata su yi shi ne su yi alƙawari za su yi biyayya, za kuma su yi bauta ta tsawon shekara 10. A ƙarshe yawan lallaman da su Ayak ɗin suke yi wa waɗannan sarakuna da mabiyansu, sai mabiyan nasu suke gani kamar tsoronsu suke ji. Ayak ya gama fusata ya yi kansu gadan-gadan, bayan sun ware bai yi ƙoƙarin bin su ba. Ya ci gaba da tafiya har zuwa fadar sarkin garin. Bayan ya je kai tsaye ya shiga ya sa mayaƙansa suka kewaye fadar. Kafin ma su ƙarasa, manyan ma'abota izza daga cikin fadar sun fito sanye da silke da makamai, runduna ta sama da mutum 5,000 suka tunkaro su. Sai dai kuma Ayak ko a jikinsa kawai tashi ya sararin samaniya ya kuma samar da ‘'yan ƙananu-ƙananun ƙawanyoyi, kowacce mai ɗauke da wata guda na izza. Ƙawanya sama da 1,000 suka zubo sama kai ka ce ana ruwa daga sama, suka dira a kan wannan runduna. Kafin ka ce me wannan ihu ya fara tashi daga bakunan waɗannan mutane. Dukkanin wanda ‘yar ƙaramar ƙawanyar nan ta taɓa shi sai dai kawai ka ga jini ya yi feshi daga bakinsa, wani kuma ma idan kansa ta taɓa sai dai ka ga ya faɗi ko shurawa bai ba ya mutu. Cikin tsananin firgici ganin cewa sama da mutum 1,000 sun mutu a take a cikinsu, tsananin tsoro ya bayyana a tsakanin idanuwansu. Wasu daga ciki ‘yan kaɗan masu dakakkiyar zuciya suka ci gaba da ƙoƙarin kawo musu hari, amma da dama juyawa suka yi suka gudu suka yi ɓangarori da dama na cikin garin. Ayak ya ba da umarni ragowar sadaukan da suke tare da shi suka yi kan wannan runduna, nan da nan suka danne su. Kafin ya fito, Ayak bai ɗauko kowa ba sai matakin sammai. Dukkanin mutanen da ya taho da su sammai ne, manya-manyan ma'abota izza mutum 1,000. Idan ka haɗa samman da suka fito daga makarantar ikon sani da kuma wanda a ɗan tsawon wannan watannin da suke cikin garin Abd suka kai matakin sammai, da wanda suka zo daga Shuren, da kuma wanda aka ribata a cikin Biyakis, za ka ga cewa adadin samman da yake cikin garin Abd a yanzu ya haura mutum 2,000. Kamar rabi Abdin ya bashi ya fito da su. Idan kuma da za ka haɗa da wancan mutum-mutumi da Abdin yake da su, Abdin yana da sammai sama da mutum 3,000. Fitan sammai mutum 1,000 a wannan lokaci ko kaɗan ba zai taɓa garin Abd ɗin ba, musamman ma kuma su Abdin suna ciki. A ɓangaren Ura kuwa gabaki ɗayan daular ba su da sammai wanda suka kai adadin mutum 200. Ba don komai ba kuwa saboda dai dama sammai ɗin su ne mafi ƙololuwar daraja da ake da su, wanda kaɗai suke saman su sarakunan yaƙin garin ne da shi sarkin garin da wasu daga cikin majalisun garin wanda za ka ce sun kai matakin Sido Deba. Amma babu wanda ya shiga matakin Deba a gabaki ɗaya daular da ma nahiyar baki ɗaya. Kasancewar dai ƙaramar nahiya ce Wadda take da dauloli masu mataki na ɗaya. Daɗin daɗawa, wannan gari ɗaya ne kawai kacal daga cikin garuruwa sama da 30 da suke wannan daula ta Ura. Babu yadda a ce dukkanin sammai da suke daular mutum 200 zuwa 300 sun tattara a wannan gari. Tuni labari ya zo wa Ayak cewa mafiya yawa na samman ma sama da mutum 150 suna can a ƙoƙarinsu na kare babbar fada inda babban sarkin yake. Saboda haka dai waɗannan garuruwa da suke kewaye za ka iya cewa kawai kamar kaza ce wadda aka riga aka yanka ta, kawai jira take a soya. A idanun Ayak kenan. Kai tsaye mutanensa mutum 1000 suka kawar da waɗannan runduna cikin kwanciyar hankali, suka kuma shiga cikin fada. Ayak da kansa ya shiga cikin tsakiyar fada yana neman sarkin, amma a lokacin da ya shiga babu kowa a wajen. Wataƙila sarkin ya gudu, wataƙila yana ƙarƙashin ƙasa. Saboda haka Ayak ya baza yanayin izzarsa. Duk da yake cewa Ayak yana da ƙarfi sosai a yanzu, amma kuma yanayin izzarsa har yanzu bai gama zama ya girma ba, renonsa yake yi. Yanayin izzar tasa ba zai iya karaɗe gabaki ɗaya fadar ba. Dole ya sa wannan mutum 1000 suka fara dube-dube saƙo da loko, suna kama mutane su nemi musu tambayoyi. Bayan ɗan lokaci Ayak ya fuskanci sarkin garin fa tuni ya riga ya tsere zuwa babban birnin garin. Kuma ya tsere ne ta hanyar amfani da ƙofar Echigan, saboda haka dai zancen ma su ce za su je su kamo shi abu ne mai matuƙar wahala. Ba wannan ne gari na farko ba da Ayak ya zo wanda sarkin garin ya gudu. Tuni Ayak ya fara lissafe-lissafen hanyar da za su bi su ruguza dukkanin ƙofofin Echigan da suke wannan sashi da ma sashen da za su je na gaba. Ayak yana ganin cewa ƙofofin Echigan ɗin da an samar da su ne daga baya. Saboda haka idan dai da za su iya tattare mutane wanda suke zuwa su samar da ƙofofin a farkon kowace kurkuku, wanda wannan mutane ne da suka fito daga daulolin ma'abota addini da kuma stadium da nanata, kamar da wata haɗin gwiwa ne suka yi wajen samar da ƙofofin, da ba ƙaramin taimakon su zai yi ba wajen kawar da wannan daula cikin kwanciyar hankali. Shirinsu shi ne idan waɗannan sarakuna sun ƙi miƙa wuya da su da mutanensu, to za a kama gabaki ɗaya sarakuna, za kuma a amfani da su a tirsasa wa mutanen dole su miƙa wuya. Duk da cewa Ayak yana ji a jikinsa duk wannan ɓata lokaci ne, me zai hana kawai Abdin ba zai share garin ba? Zaɓi ne dai sun riga sun ba su, wanda ya zaɓi ya mutu ya zauna, wanda yake so ya tsira da rayuwarsa zai iya tsira ya koma garin Abd. Ayak yana ganin wannan zaɓin ma kaɗai da Abdin ya ba su ya isa. To amma a cewa Abdin ɗin babu fa yadda za a yi su zo su samu mutane a cikin gidajensu daɗin daɗawa kawai su ba su umarni yanzu yanzu su tashi, dole wasu ba za su tashi ba. Abdin yana cewa hakan bai kamata ya zama dalili da za kawai su yi ta kashe mutane ba. A cewa Abdin ɗin idan suka fara kashe mutane irin haka, to akwai yiwuwar sai sun kashe sama da rabin mutanen da suke cikin duniyar baki ɗaya. Idan kuwa za su yi hakan, to zai zama bambancinsu da duniyar asali ba shi da yawa sosai. Abdin baya so ya ɗauki wannan layin, a baya ma bai ɗauke shi ba, balantana a yanzu da ya ƙara samun ƙarfin izza. A zahiri a lokacin da Abdin ɗin yake gaya masa wannan batutuwa kafin ya turo shi wannan aiki, Ayak ya dinga gyaɗa kai yana yi kamar ya fahimta, amma fa a tsakiyar cikin ransa ba fa wani fahimta ya yi ba. Har yanzu dai yana ji a ransa ba ƙaramin lokaci za su ɓata ba idan dai har suka ce sai sun bi wannan dauloli daki-daki. Sai dai kuma tunda shi soja ne kuma a ƙarƙashin kwamandan yake, babu yadda zai banda ya bi umarni. Sai dai kuma a yanzu ga shi sarkin shi ma ya gudu. A fusace Ayak ya sa aka kama dukkanin iyalin wannan sarki da ya gudu, aka tattare su aka sumar da su aka jefa su cikin jakar tsafin da Abdin ya bashi. Kai tsaye suka wuce zuwa gari na gaba, duk wanda ya tsaya akan hanyarsu za su buge shi kawai. Na sumarwa su sumar, wanda ma kuma zai mutu ya mutu. Ayak ya riga ya gama fusata, wajen gari na 10 kenan. Kowane gari dai abu ɗaya suke musu, ba su da niyyar miƙa wuya. A kan hanyarsu ne Ayak ya karɓi saƙo daga Sarki Shen na Shuren Cewa za su haɗu da shi a gari na gaba. Ba Ayak kaɗai Abdin ya turo ba, ya turo Sarki Shen tare da wata tawagar ta mutum 500, sai dai kuma rabin wancan mutum 500 ɗin su kaɗai ne matakin sammai. Ragowar mutum 250 ɗin Abdin ya ba wa babban sarkin dama ya zaɓa daga cikin mutanensa wanda ya yarda da su. Yana so da shi da Ayak su za su yi aikin danne waɗannan ragowar dauloli na Ura da Dadiyan. Duk da yake cewa da dama daga cikin 'yan majalisar babban sarkin na Shen ba su goyi bayan wannan aiki da Abdin ya ba wa sarkin nasu ba daga zuwansu, amma kuma Sarki Shen shi farin ciki kaɗai wanda ake so a yarda da shi a shigo da shi kusa a cikin majalisa ne ake ba irin wannan aiki. Yana ji a jikinsa da zai yi abin da ake so, da za su samu nasara da shi da Ayak, da tabbas zai shiga waccan babban majalisa ta Abdin. Idan kuwa ya shiga cikin majalisa ba abin mamaki ba ne ba don tafe-tafe matsayinsa ya hau sama da matsayin su Sarki Kilot. Ko a yanzu yana ji a jikinsa Abdin ya mutunta shi tunda yake dai ga su Sarki Kilot, amma maimakon a turo su wannan aiki sai shi aka turo shi da yanzu ya zo. Ya tabbatar sarakunan suna nan suna cizon yatsa don dai babu yadda za su yi ne. Ganin saƙon da ya turo, Ayak ya gyaɗa kai ya kuma yi wa rundunar tasa umarnin su ƙara sauri. Suka ci gaba da tafiya. A wuni guda suka ƙaraso gari na gaba, tun ma a ƙofar garin suka tarar da Sarki Shen yana jiran su. Ayak ya ƙarasa gaban sarkin ya risina ya gaisuwa, yana girmama sarkin saboda dalilai da dama. Na farko, mahaifin Juwaira ne, Juwairan nan kuma dai ita ce za ta zama matar kwamanda. Na biyu kuma yana mutunta sarkin saboda yadda ya ga jajircewarsa da kuma hangen nesansa. Abu ne a bayyane, ta riga ta bayyana cewa wannan daula ba ta da ƙarfin da za ta iya tare garin Abd. To kuma a wane dalili za ka ci gaba da zama domin dai ka jawo asarar rayuka? Ayak yana ganin dolantar ragowar sarakunan da ba su miƙa wuya ba. Duk da yake cewa sun saba da mulki suna saman mutanen su, to amma dai a ƙarshe rayuwarka ita ce mafi muhimmanci da ta mutanenka. Sarki Shen ya gyaɗa kai. Har yanzu kai ma baka samu koda sarki guda ɗaya ba ko? Ina ganin abin da yake faruwa a ɓangare na shine yake faruwa a ɓangaren ka. Sarakunan sun haɗa baki kuma duk inda muka je suna sulalewa su gudu ta ƙofar Echigan. Kamar ma dama sun yi tunanin za mu zo. Ya kake ganin za mu yi? Sarki Shen ya tambayi Ayak. Bayan ɗan tunani, Ayak ya haɗe gira. Ina ganin mu tafi babban birnin kawai kai tsaye. Duk inda za su gudu ai ba za su gudu zuwa wajen daular ba. Idan muka je can babban birnin, a nan ne za mu tarar da shi kansa sarkin nasu, kuma ina za su je can za su tafi. Dukkanin rundunarsu tana can. Idan muka kawar da su, idan ma ta kama dukkaninsu mu kashe su, za ta koma daula ce amma babu shugabanni, za ta koma kamar Biyakis. Ba jimawa za mu samu waɗanda za su miƙa wuya, wanda kuma ba su miƙa wuya ba sai mu fatattake su, mu kora su su fita daga cikin daular. Wanda kuma bayan mun kore shi ya dawo, wannan babu yadda za mu yi masa, so yake ya mutu. Ayak ya yi bayanin abin da yake ganin shi ya kamata su dama dai tuntuni sun tattauna da Abdin akan cewa idan mutanen sun ƙi miƙa wuya to fa za su kashe shugabanninsu. Ragowar kuma za a ba su zaɓi, wanda ya zaɓi ya koma garin Abd shi kenan, wanda bai zaɓa ba za a kore shi daga garin. Za kuma a bar mayaƙa wanda za su zauna su jire garin. Wanda ya zagayo ya salallaɓo ya dawo cikin garin, duk sanda garin Abd ya ƙara girma ya binne shi a ƙarƙashin ƙasa shi ya so. Bayan sun yanke shawara, a take rundunonin guda biyu suka haɗe suka koma runduna ta manyan ma'abota izza sammai mutum 1,250, sai kuma manyan ma'abota izza wanda ba su kai matakin sammai ba amma suna gab da kaiwa. Aminan Sarki Shen, shugabannin rundunar su ne Sarki Shen ɗin da kuma Ayak, suka tunkari babban birnin Ura. Tafiya ce wacce za ta ɗauke su lokaci, amma kuma kafin su fito sun fito da hatimai wanda za su ɗaura ƙasa da su. Daga inda suke zuwa babban birnin tafiya ce wadda aƙalla za ta ɗauki wata ɗaya zuwa wata ɗaya da rabi, amma za su iya yin ta a ƙasa da sati guda.
Ta hanyar amfani da wannan hatimai na ɗaure ƙasa. Abin mamaki, da taimakon Ayak da domain ɗinsa, tafiyan ma sun ƙara taƙaita ta cikin kwana 3 da ‘'yan awanni. A rana ta huɗu da asubahin fari suka ƙarasa babban birnin. Abin mamaki, tun daga nesa suka hango dubban mayaƙa a kan katanga. Aƙalla ba a ƙasar ba, a kallo na farko za ka san adadin yawan mayaƙan nan ya kai mutum 40,000 zuwa 50,000. Caɓa-caɓa ko'ina a kan katangar babban birnin wannan mayaƙa ne. Abin mamaki, kallo ɗaya za ka gane cewa ba wai mayaƙa ba ne ba da suka fito daga daula guda. Domin ko dai kamannin fuskarsu ma ya bambanta, duk kuwa da cewa kaya iri ɗaya suka sa a ƙoƙarinsu na yin basaja. Ayak ya ga abin a karon fari, to amma hankalinsa bai kai kai ba, ya yi tunani kawai sababbin mayaƙa ne aka fito da su, ko kuma dai wasu daga cikin arnan daji ne aka shigo da su, ko kuma ma baƙi da aka gayyato su zo su taimaka wa wannan daula. To amma a zuciyarsa Sarki Shen ya fuskanci wani abun na daban. Mutanen daular Dadiyan ne. Ga dukkan alamu da daular ta Ura da Dadiyan sun haɗa kai. Idan ka kula, yanayin hancinsu bai kai na mutanen daular Ura tsayi ba. Hancinsu yawanci a taɓe yake, sannan kuma suna da ɗan duhun fata, duk da yake duhun ba wani mai yawa ba ne, sai ka lura sosai za ka iya gani. Amma tabbas akwai shi. Ko da ya faɗa, sai Ayak ya ƙara nazari ya gyaɗa kai. Tabbas yanayin ƙwarewarsa ba za a taɓa haɗa ta da ta babban sarki kamar Sarki Shen ba, wanda tun da ya taso abin da kawai yake koya kenan a yanayin al'amura na sha'anin mulki. Shi kuwa Ayak ba kowa ba ne ba illa yaro wanda ya taso a ɗaya daga cikin ƙananun garuruwa da suke ƙarƙashin daular Biyakis. Dole ƙwarewar ba za ta zo ɗaya ba. Idan dai hasashe na gaskiya ne, kusan dukkanin wani babba a daular Dadiyan shi ma yana cikin garin nan. Ban sani ba, amma za ta iya yiwuwa shi kansa babban sarkin na Dadiyan da shi kansa sarkin na Ura da dukkanin wasu Sido Deba da suke da su, kai wataƙila ma har da dukkanin sammansu suna cikin wannan gari. Sarakunan su ma da suka zo suka gudu, ina kyautata zaton su ma wannan garuruwa suka shiga. Ayak ya gyaɗa kai, shi ma ya fahimci haka. Ga dukkan alamu wannan dauloli guda biyu sun haɗe kai a ƙoƙarinsu na kawar da wannan tarzoma da ta taso musu. Sai dai kuma a idanunsa Ayak waɗannan mutane ba wasu mutane ba ne illa kawai kaji da suke jira a yanka su. Abinka da saurayi ɗan zafin kai mai kuma jin jini a jika, wanda yake ganin umarnin kwamandansa fa shi kaɗai ne umarni. A take Ayak ya ƙaddamar da domin ya kuma fara tashi sama. Yana tashi sama bai ma nemi shawarar Sarki Shan ba, kawai fara tunkarar wannan katanga ya yi. Sarki Shan ya ɗan haɗe gira, yana ji a ransa kamata ya yi su ɗan fara gwaji su ga wai ma wane shiri ne abokan gabansu suka yi. To amma kuma dai bayan ɗan lokaci, duk da cewa da ya buɗe baki ya yanke shawara, ya rufe bakinsa. Ko babu komai ya ji labari cewa a dukkanin mutanen da suke garin Ab, Ayak yana daga cikin mutane biyar da suka fi kowa ƙarfi. Idan kana da ƙarfin izza, ba ruwanka da wani shirin yaƙi. Saboda haka dai baya son ya magana Ayak ɗin ya ga kamar yana raina ƙarfin izzarsa ne. Kamar da yadda kowa ya yi tunani, kafin ma Ayak ya ƙarasa, tuni ruwan kibbau ya rufe sararin samaniya. Wajen ya duhu, kai ka ce hadari ne ya taso ya rufe hasken rana. Sai dai Ayak bai tsaya ba, kai tsaye ya ci gaba da tafiya yana tunkarar waɗannan kibbau a yayin da ya rufe jikinsa da wannan sabon sinadari. Yana da yaƙinin cewa ba fa kibiya ba, ko da dukkanin masun garin za a jefo masa, babu yadda za a yi su huda wannan riga da ya samar da wannan sabon sinadari nasa. Abin da hatta matakin deba, babban deba, babu yadda suke yi da wannan riga tasa, ina kuma ga wasu ‘'yan kuci-kubamun maharba. Cikin yatsine ya tunkari waɗannan kibbau ya rungume su. Sai dai kuma a lokacin da kibban suka taɓa shi ne fuskarsa ta canza. Kibiya ta farko tana taɓa wannan sinadari nasa, Maimakon ta narke kawai sai ta yi nakiya ta tashi. Haka kibiya ta biyu, haka ta uku, haka ta huɗu. Wataƙila da a ce iyakacin guda 10 ne ko 50 ko 100 ko 1000.